Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar, 4 ga watan 4, shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. A daidai wannan lokaci kuna tare da Yahaya Masussuka. Kuma taken shirinmu na yau shine rasa Juma'a sai jahili. Kasantuwar abin da ya ɗauki hankalin duniya yanzu, hali na annoba da duniya take ciki na coronavirus, to tambayoyin al'umma za ka ji da dama suna tambayar ka: To malam, yanzu gashi Juma'a ban samu Juma'a ba yau, me hukunci na? Ai Juma'a kamar yadda ba za ka rasa Asabar ba, ba za ka rasa Lahadi ba, ba za ka rasa Litinin ba, to haka ita ma Juma'a ba za ka rasa ta ba. Ba juyin da za a yi ka rasa Juma'a in dai kana raye, sai dai ka ce baka samu yin sallar Juma'a cikin jam'i ba. Amma mu a Ƙur'ani, Ƙur'ani ya nuna mana ko da kai kaɗai ne sallar Juma'a ta sama, to Juma'an nan za ka yi. Amma ba magana a ce wai in kai kaza Juma'a ta faɗi, kamar kuɗin sabtu. Kuɗin sabtu shine za a ce a'a, an aike ni da su sun faɗi, amma Juma'a ba yadda za a yi ka rasa Juma'a. Don haka za mu shiga cikin Suratul Juma'a mu ɗauko aya da ta yi mana bayanin cewa mutum ɗaya ma talin tal yana sallan Juma'a. Kafin nan za mu yi magana akan wasu abubuwa na ɗaukar hankalin al'ummar duniya. Wato, kamar yadda ake ƙirƙira hadisai tun bayan rasuwan Manzon Allah, a ƙirƙiri littafi a ce maganganun Manzon Allah ne ciki, a sa date, a sa sunayen mutane, wani ma sai ya tsammanin irin su Bukhari da Muslim da Muwaɗɗa da Turmuzi kamar sun yi zamani da Manzon Allah. Alhali kuwa ƙarairayi ne aka shirya aka danganta su da Annabi Muhammad. To yanzu ma ta ƙara fitowa fili. Wannan annoba da ta faru ta coronavirus, to an zanna an shirya littafi an rubuta shi na ƙarya, sai aka sa date na can baya. An ce wani ne wai Ibrahim bin Saloƙi, wai ya rasu hijira na da shekara 462. Kenan yanzu da muke shekara hijira 1441, yanzu ana nufin ya shekara 979 kenan da rasuwa. Ga bayanan da aka ce shi mutumin ya yi. Aka ce hatta iza tasawa arraqamani, wai har lokacin da lambobi na miladiya za su zo daidai da daidai, wato 2020. Ya ce idan lokacin ya yi, wai wa tafshi maradu zaman, wai cututtuka za su watsu a bayan ƙasa. Wa man'ul hajij, wai za a hana aikin hajji a wannan shekara ta 2020. Waktafa daji, waktafa daji shine duniya za ta tsit, a daina jin ko kiran sallah, in lokacin sallah ya ba za ka ji an kira sallah ba. Wajtahul jarad, wai fari za su yawa a wannan lokaci. Wa ta'bal ibad, wai bayi za su shiga cikin kuncin rayuwa, cikin wahala. Wa mata malikun Rum, wai a lokacin sarkin Rum zai rasu, min mardihi, daga jinyar shi. Wai wa khafa al-akhu min akhihi, wai mutum zai riƙa tsoron mutum dan uwan shi, in ka haɗu da mutum kana tsoron ka bashi hannu dan kada ka ɗauki cuta. Wasirtum kamal yahud fitti, za ku zanna cikin gida kamar Yahudawa sun shige cikin kogo sun zauna, kuma haka za ku shiga cikin gida ku zauna a hana ku fita. Ya ce wa kasadatil aswaq, wai kasuwanni za a rufe su a hana cin kasuwa wannan lokacin in yayi. Wartafa'atil asman, sannan farashi zai tashi. Ya ce wannan lokacin fartaqibu shahara Maris, wai abin zai yi tsanani ne cikin watan March na shekara 2020. Wai a wannan shekara shine ya mutu sulusun nas, in an kasa mutanen duniya kashi uku, to kashi ɗaya duk zai mutu. To kaga wannan magana na farko, idan da littafin da gaske ne, ya kamata a kawo mana shi shekara 10 ko shekara 20 da ta wuce. Duk duniya ba wanda ya taɓa jin ɗuriyar wannan littafin, yanzu aka zanna aka shirya shi. Duk inda kayan bincike suke, ka yi bincike, duk wata laburari da ka sani ka yi bincike, babu wannan littafin a duniya. Yanzu aka shirya shi, aka yi rubutu, aka sa mai date mai nisa don a gaskata maganganun irin waɗannan miyagun malaman. Kenan da irin wannan shirin ne aka yi, aka sama ma hadisai gurbin zama, domin bayan sun yi wannan tsarin Akwai hadisi shi ma yana nan wanda mutanen Iran su kuma suka ruwaito shi, shi ma yanzu aka kirkira shi, babu shi, shi ma akan wannan COVID-19 din. Sannan wasu kuma sai suka zanna suka tsara abin, suka ce ai hatta cikin Alkur'ani an yi maganar wannan ciwo da zai faru na COVID-19. Sai suka ce wai Allah ya yi bayanin a cikin Suratul Muddassir, wai da aka ce alaiha tis'ata ashar, wai tis'ata ashar ɗin nan wai ishara ce zuwa shekara 2019. Suka ce kuma wai cutar za ta ɓarko ne daga ƙasar da tafi ko'ina yawan al'umma. Shine sai suka ce yana nan wai shi ma a cikin Suratul Muddassir da aka ce zarni wa man khalaqatu wahidan wa ja'altu lahu malan mamdudan, sai aka ce wa banina shuhudan. Sai suka ce kuma cutar in ta taso mai naci ci jikin ɗan adam, in ta kama mutum to zai shiga cikin matsanancin hali. Sai suka ce wai ayan lawahatul lil bashar tana nuni akan haka. Sai suka ce a lokacin abubuwan za su faru sakamakon har hana sallah za a yi, shine ma salakakum fi saqar, sai aka ce qalu lam nakum minal musallin. Wai a daidai lokacin shine sai aka ce to a nan ne ake umartar duk wani mutum ya tashi ya ci gaba da yi ma al'umma gargaɗi, shine ma'anar qum fa anzir. Kuma wannan wanke hannu da aka zo ana magana a riƙa wanke hannu ana tsafta, sai suka ce to Suratul Muddassir ta zo da wannan bayanin domin ciki an ce wasiyabaka fatahhir. Suka zanna dai suka tsara abin suka shirya, sai ka ji kamar gaske idan baka san fassarar Alkur'ani ta gaskiya ba. To a irin wannan tsarin ne suka yi suka shigo da hadisai, sai a ɗauko aya litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim wa anzalna ilayka zikra, sai a ce da Sahihul Bukhari take. Sai a ɗauko aya cikin Qur'ani ta fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri allazi anzalna, in aka ce atiullaha wa atiur rasula, sai su ce ar rasulan nan yana nufin hadisin da ke cikin Bukhari da hadisin da ke cikin Muslim. Yadda kaga sun ɗauki ya ayyuhal muddassir ɗin nan da tsinin tsiya sun liƙa ma COVID-19 ɗin nan, to haka suka ɗauko Ƙur'ani suke liƙa shi tare da hadisi, alhali ba su yi ma zamani ɗaya ba. Fassara ta haƙiƙa a Ƙur'ani da aka ce qum fa anzir, an gaya wa Annabi Muhammad ka tashi kai wa mutane wa'azi ne. Wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir, wannan ishara ce zuwa ga mutum ya tsafta, domin addinin Musulunci yana da buƙatar tsafta. Can da aka ce lawahatul lil bashar, tana magana ne akan wutar jahannama. Idan mutum ya kai kafiri aka sa shi sakara, to tana naci jikin ɗan adam, ta liƙe jikin shi, bai isa ya rabu da ita ba. Sannan ma salakakum fi saqar da aka ce qalu lam nakum minal musallin, waɗanda ba sa yin sallah a yadda take, ba su kiyaye sallah su yi ta kan lokaci, su ne Allah ce zai sa cikin azabar. Kenan wannan Allah ya yi magana yana jarabawa, ba wata lalura da Allah zai saukar da ita yanzu a ce Ƙur'ani bai yi isharar ta ba, tunda ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashir sabirin. Allah ya yi ishara akan zai riƙa wa mutane jarabawa, wata rana kuna da lafiya, wata ran baku da, wata rana a samu annoba ta rashe-rashe, wata rana a samu matsala ta talauci, wata rana a samu matsala ta fari. Wannan duk Qur'ani ya yi ishara. Amma a ɗauko Suratul Muddassir a shirya ta haka, wannan ƙarya ne aka yi wa Allah. Sannan kuma wannan ita kanta cutai COVID-19 ita kanta ta zo da abubuwa waɗanda rusa hadisai ne ga dukkan mutumin da yake karanta irin waɗannan hadisan su Sahihul Bukhari da Muslim, zai tabbatar ƙarya aka yi wa Annabi, Annabi bai da alaƙa da su. Yanzu mu ɗauki ma'u Zamzam, kadiba cikin Sahihul Bukhari, Ibnu Majah shi ma ya kawo. Idan ka duba cikin Ibnu Majah hadisi na 1018, ya ce daga Jabir ɗan Abdullah, ya ce yaqul sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul ma'u Zamzam lima shuriba lah. Wai ruwan Zamzam maganin kowace irin cuta ce in dai ka sha da niyyar wannan cutai, duk cutar duniya da ka sha ruwan Zamzam wai zai yi maganin wannan cutai. To ƙarya kauta tabbata, domin yanzu ga Ka'abai can, kuma ruwan Zamzam ɗin yana can birnin Makka, an kama an kulle. To inda gaske ne, a je a buɗe ruwan Zamzam ɗin na a ba kowa ya sha ya warke daga wannan ciwon na coronavirus mana. Kenan wannan kaɗai ya nuna maka cewa ruwan Zamzam ruwa ne wanda ke maganin ƙishirwa, bai da bambanci da ruwan Faro, bai da bambanci da Swan Water, in Nijar kake bai da bambanci da Dalol, idan kuma Ghana kake bai da bambanci da bottle water. Don haka ruwa ne mai maganin ƙishirwa, sannan yana gari mai daraja. Darajar garin Makka ɗungurum kuma tana jikin Ƙur'ani. Idan Manzon Allah zai sha ruwa ya rage ya miƙa ma ka sha, In ba ka yi imani da Ƙur'ani ba, kai kahuri ne. Saboda haka ruwan Zamzam shiri ne kawai na damfara da surutu da ƙarya ga manzon Allah, an liƙawa annabi ƙarya. Don haka ka gangara, ba ruwan Zamzam kaɗai suka yi ma wannan ƙaryar ba. Ai a lokacin da ƙungiya ta zo, musamman irin ta Ahlus Sunna, lokacin da suka zo suna rusa shagunan wasu suna gina nasu, lokacin da suka zo suna magana shan rubutu da sauransu da ɗaura laya, sai su ma suka zo suka rusa waɗancan, suka hana bori, amma suka kawo ruƙiyya. Suka hana shan rubutu, sannan su ma suka zo da habbatu sauda. Sai suka ce ita kuma wai habbatu sauda, ita ma Bukhari da Muslim duk sun rawaito hadisinta cewa ita wai tana maganin kowace irin cuta. Kuma a nan ba ina goyon bayan shan rubutu ko laya ba ne, zan zo kan wannan magana. Ka je ka duba cikin Sahihul Bukhari, ya kawo wannan magana a hadisi na 5688, Muslim kuma hadisi na 2215, Turmuzi kuma hadisi na 2041. Sai suka ce wai habbatu sauda ɗin nan, alhabbatu sauda, sai suka ce shifa'un min kulli da'in illa sam. Wai maganin kowace irin cuta ne a duniya illa sam, sai dai mutuwa kadai. Wannan assam din yana nufin mutuwa. Ibn Hisham haka ya fassara shi, ya ce ai abin da ake nufi da wasam almaut. To wannan kuma da yake Bature ya fi malaman hadisi hankali, domin malaman hadisi ba su da aiki sai su liƙawa annabi ƙarya. Bature ba zai taɓa yadda ya ɗauko magani ɗaya ya ce wai shi ke maganin kowace irin cuta a duniya ba. A ɗauko magani ƙwara ɗaya a ce wannan maganin shi ke maganin HIV, shi ke maganin diabetes, shi ke maganin basir, shi ke maganin ɗan Kano ma, shi ke ko mai lasifika ɗan maganin gargajiya mai hankali bai faɗin wannan maganin. To annan wai sai aka ce wai annabi ne ya ce ita habbatu sauda. Kuma kalmar habbatu sauda amma larabci ne sai ka ji kamar wani abu. Habbatu sauda fa an ce baka ƙwaya kawai. Don haka a nan wannan kaɗai yana nuna maka ƙaryata Alƙur'ani, domin Alƙur'ani inda shi ya faɗi magana, duk zamanin duniya in ya zo ba zai canza wannan magana ba. Kuma mu Ƙur'ani Allah ya warware mana, ya nuna mana akwai ƙa'idoji, abu na addini da kuma abu na kiwon lafiya. Domin Annabi Ayyuba da ya rashin lafiya, ba ce aka yi rubuta aya kaza ka sha, ɗauki kaza ka rataya kai laya. Ƙur'ani ba abun tsibbu ba ne, ba bokanci ba ne, ba abu ba ne ka zo ka hana bori kai kuma ka zo ka yi ruqiya, ba abu ba ne da za a ce rubuta kaza ka sha, ka yi wanka ka sha, ka ɗaura wannan laya. Ƙur'ani littafi ne na ibada. Ɓangaren neman lafiya, Annabi Ayyuba da ya rashin lafiya ce mai aka yi urkud bi rijlika haza mugtasalun baridun wa sharab. Allah ya bashi nau'i ne, siffa ta magani, ba a ce ɗauki littafin ka ka rataya wanda aka baka ko rubuta shi ka sha ba, ko kuma ɗauko habbatu sauda, babu. Don haka a nan dukkan annabawa tsarin su na addu'a ne. Kuma ita addu'a ba irin wancan alkawarin ne na ma'u Zamzam da aka ce yana maganin komi, ko ka ce ita habbatu sauda tana maganin komi ba. A'a, ita addu'a Allah ya gaya maka idan bala'i ya afku, in kai addu'a zai ansa, amma in ya so. Don haka ganin damar shi ne ya shiru kai ta addu'a ya ƙyale ka, domin ya ce qul ara'aytakum in atakum azabullahi aw atatkum sa'atu, ya ce a ghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin, ya ce bal iyyahu tad'un, sai ya ce fa yakshifu ma tad'una ilaihi amma in sha'a. Sai ya ce idan bala'i ya faɗa maku, annoba ta rashin lafiya, ko kuma a'a wani abu ne ya faru a ƙasa, ko kuma bala'i ya afka kowane iri, sai ya ce duk wanda kuke kira ɓace maku zai yi, bal iyyahu tad'un, Allah kawai za ku kira. Don haka kenan yanzu ko kaga bakin jama'a dole kowa ta yake a ci gaba da addu'a. To a addu'ai, dan ka san Qur'ani magana Allah ne har abada bai canzawa, sai ya ce fa yakshifu ma tad'una ilaihi, sai ya yaye maku abin da kuka roƙe shi zuwa gare shi, amma da sharaɗi in sha'a, in ya so. Ya sa sharaɗin in sha'a dan kakka tuhume shi kace to Allah Qur'anin ka gaskiya ne, ga ya ka ce mu roƙe ka, mun roƙe ka kuma baka yaye mana ba. Sai ya ce in sha'a. Kamar arziki ne da ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik, sai ya ce wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Can da ya ce, sai ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i, kaga wajen badawai sai ya ce mi? Sai ya ce wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlihi, amma sai ya ce in sha'a. Da haka kenan wannan kadai yana nuna mana duk tsarin da ba na Allah ba ne, to wannan tsarin rusasshe ne. Don haka bari mu gangara kan zancen sallar Juma'a da na fara ɗauko maganarta. Mun ce rasa Juma'a sai jahili. To Annabi Muhammad Allah ya yi masa albishir, Ya ce wa iza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'iman. Allah na gaya maka kai Annabi Muhammad, idan mutane suka barka suka tai harkar kasuwanci, kowa ya ga kasuwanci ya hiye mai sallah ya gudu ya barka, sai Allah ya ce wa tarakuka, ka ɗin nan ta nuna mutum ɗaya. Annabi Muhammad ko shi kaɗai ne sallar Juma'a zai yi, raka'arsa zai yi guda biyu. Idan ka ce yanzu dalilin wai baka samu jam'i ba za ka yi raka'a huɗu, shi yanzu idan ka rasa sallar azahar raka'a takwas za ka yi koko raka'a huɗu? Dole raka'a huɗu za ka yi. In ko ka ce idan ka rasa Juma'a raka'a biyu, to bari ka zo ka yi raka'a huɗu, to in ka rasa azahar sai dai ka yi raka'a takwas, kuma in ka sha azumin watan Ramadan sai dai ka yi guda 60 kenan. Kuma in kai alkawari ka anshi bashin 100,000, ka tsallake rana baka biya ba da kai alkawari, sai ka biya 200,000 kenan. Kenan komi kai in ya fashi lunki ne. Don haka wannan ba tsarin Allah ba ne. Tsarin Allah Juma'a ba ta faɗuwa al'ummar duniya. Kuma mu ta addu'a wannan bala'i Allah ya kawo mana yankewar shi, sannan kuma mu bi shawara ta likitoci, duk irin shawarwari da likitoci suka ba mu na maganar wanke hannu da kuma su ma shawarwarin malamai da suke cewa a ci gaba da yin addu'a, kada mu bar kowanne, kowanne da ɓangaren sa. Allah ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da baka da ilimi irin sa, ka saurari masu ilimi. Don haka ina kira ga al'umma mu riƙa sauraren kafafen watsa labarai na masu ilimi waɗanda za su ilimtar da mu abin da zai amfane mu, da malaman addini da kuma su kansu likitoci da ita kanta hukuma, mu saurari abin da yake hitowa daga wurinta. Sannan kuma ina jawo hankali ga ita kanta hukuma, yadda aka zaunar da mutane a cikin gidajensu, a yi ƙoƙari na taimaka masu, amma ba muna magana akan kanmu ba, muna magana akan al'umma. Akwai wanda bai da halin abun da zai ci sai ranar da ya fita. Shi yasa muke cewa a taimakawa al'ummar da suke zaune cikin gida. Akwai wanda in ba a taimake shi ba, to kahin corona ta zo ma za ta zo ta tadda ya sati da mutuwa. Wannan shine abin da nake jawo hankalin al'umma. Muna fata Allah shi taimake mu, kuma kada mu yadda a yi amfani da mu, wasu malamai su zo su tunzura mu, su sa mu yi ma hukuma bore, matsala ta zo ta same mu, alhali kuma bayan Allah ya ba mu mafita cewa duk abin da aka samu matsala a cikinsa, to Allah ya ba da tsari, ya ba da mafita. Hatta azumin Ramadana Allah ya ba da umarni ya ce ana sha daga baya a rama. Sannan kuma Allah ya faɗi ruwan sama dalilinsa, Allah zai iya yanka doka ya ce in akwai ruwan sama mu ɗauke, sai bayan ruwan sama Allah ya ɗauke shi. Shine wala junaha alaikum in kana bikum azam min matarin, ya ce au kuntum marada. Kaga an faɗi kalmar almarda, rashin lafiya. Kuma kada ka yadda ka buɗe baki ka riƙa cewa ka rasa Juma'a. Rasa Juma'a sai jahili, ko kai kaɗai ne Juma'an nan za ka yi. Muna fata Allah shi taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.